Kafin ka ci wannan masarar, wannan tumatirin ko kuma wannan rogon, shin ka tambayi kanka ko menene a cikin su? A baya dai lafiya lau kake cin abincinka ba tare da kayi wannan bincike ba. Amma a yau yana da matukar mahimmanci ka bincika domin tafiyar ta sauya salo. Kusan kowa a yau yana jin labari akan GMO, amma kalilan ne suka san abin da GMO ke nufi. To GMO su ne irin tsirrai da dabbobin da Turawa suka yi mana alkawarin cewa za su kawo mana gobe wacce babu yunwa a cikinta. To amma me zai faru idan waɗannan iri da suka kawo mana ba iri ba ne waɗanda za mu ci domin su inganta mana rayuwa? Me zai faru idan sun kawo mana waɗannan iri ne domin assasa dogaron mu a kansu, domin lalata tsarukan mu na gida da kuma ci gaba da sarrafa mu? A zahirin gaskiya, Afirka na neman faɗawa wani mummunan tarko ne wanda ya fi abinci girma. Shine mallake kafatanin duk wani ƙarfin iko da sarrafawa da ya rage wa Afirka, sannan da tsara mata wata mummunar kaskantacciyar rayuwar da wasu tsirarin mutane daga manyan ƙasashen duniya ke son jefa ta a ciki. Kuma duk wannan makirci an kudunduno shi ne a cikin harfa guda uku, su ne GMO. A yaren Turanci GMO na nufin genetically modified organism. A kimiyyance kuma hakan na nufin irin tsirrai ko dabba wanda masanan kimiyya suka shiga ɗakin gwaje-gwajensa suka canza masa ƙwayar halittarsa ta asali wanda Ubangiji ya yi masa, suka musanya masa da wacce suka ƙirƙira, wato artificial. Wasu lokutan masu kan haɗa ƙwayoyin halittar mabambantan tsirrai ko dabbobi waɗanda a tsarin halittar Ubangiji ba masu haɗuwa wuri ɗaya ba ne, amma suke tayar da wata mabambanciyar halittar guda ɗaya daga wannan zubi. Mu ɗauki masara a matsayin misali. 'Yan Afirka suna shuka wannan iri, suna iya ajiyewa, sannan suna iya sake shukawa wata shekarar mai zuwa, wanda wannan tsari ya kasance tsawon dubban shekaru ba tare da wani iri ya taɓa yankewa ba. Amma irin masara na GMO, shi wannan an canza ƙwayar halittarsa ta asali. Sun sanya wata ƙwayar halitta da ke bawa shukar damar kashe ƙwari da kanta, sannan tana jure duk wani farmakin maganin feshin ciyawa. Don haka manoma na iya fesa duk wani kalar maganin feshin ciyawa ba tare da ya kashe shukar ba. Hakan ya yi armashi, ko ba haka ba? Sai dai kuma ga inda gizon yake saƙa. Za ka iya amfani da irin GMO, amma fa ba za ka iya adana shi ba. Ma'ana, ba za ka iya sake shuka wannan iri wata shekarar ba. Babbar matsalar kuma, kamfanonin Turawa ne suke kirkirar wannan iri, ba mu ba. Gashi kuma ya zama wajibi ga duk wani manomi ya dinga siyan sabon iri a wurin Turawa duk lokacin da yake son sake yin shuka. Ba kuma a iya nan abin ya tsaya ba. Dole ne ka dinga haɗawa da magungunan da aka tsara wa shi wannan iri na GMO yin amfani da su. Abin da ya kasance yana zagayawa kyauta a hannun mu tsawon dubban shekaru, yanzu zai koma yana zagayawa a matsayin bashi da kuma dogaro da wasu. Amma su sun gaya mana cewa GMO ya zo ne da manufar ceton Afirka. Za mu dinga samun tsaba ninkin ba ninkin wacce muke samu a baya. Za mu dinga yin shuka ba tare da farmakin kwari ba. Za mu dinga yin rayuwa ba tare da barazanar yunwa ko matsalar abinci ba. Amma ku yi duba na tsanaki. Waɗannan iri ba fa sun zo mana salim alim ba ne, sun zo da wani tsararren shiri ne. Yarjejeniyoyin da suka haramta wa manoma sake shuka tsabar da suka girbe a gonakinsu. Abin da Afirka ta kasance tana yi tsawon shekaru, yau an ce ya haramta. Shin me yasa? Saboda waɗannan iri nasu ne, ba namu ba ne. Wannan ba tallafi ne domin ciyar da Afirka ba. Shiri ne domin shayar da kishirwar ribar Turawa da wasu daga cikin manyanmu. Saboda har yau Afirka ce nahiyar da tafi kowace nahiya arzikin ƙasar noma. Manoman mu yawanci suna yin shuka ne ta girma akan tsararren tsarin da sarkin halittar da ya fi kowa iya tsara halitta ya tsara. Ƙasashen duniya kuma da kamfanoninsu sun ga wannan a matsayin babbar dama wacce ba a gano ba. Idan suka canza irin tsirran da Afirka ke amfani da su, sun samu damar sarrafa ta har abada, kuma damar ci gaba da samun riba wacce hankali ba zai iya misaltawa ba. Wannan ba taimakon Afirka ba ne, wannan mallakar lomar abincin duk wani ɗan Afirka ne, kamar dai yadda suka mallake man mu, zinaren mu da ragowar ma'adanan ƙasar mu. Amma kuma sai dai haɗari na wannan GMO ga Afirka ya fi haɗari a gaba ɗaya tarihinta. Ku tambayi kanku, waɗanne kamfanoni ke ƙirƙirar waɗannan iri? Ba fa kamfanonin Afirka ba ne, ba kuma gwamnatocinta ba, kamfanoni ne na manyan ƙasashen duniya. Ba kuma suna so su kawo mana ƙarshen yunwa ba ne, suna so su mallaki yunwa da ƙoshinmu ne. Kai, tarihi fa ya gargaɗe mu, duk wanda ya mallaki abincin mutane to ya mallaki duk wani ƙarfin ikon sarrafa su. Yanzu idan gobe suka sanya masa farashin da ba za mu iya biya ba, ko kuma suka ce sun daina siyar mana, to me zai faru da miliyoyin rayukan 'yan Afirkan da suka dogara da shi? Ko kuma suka tirsasa mu akan yarda da tsarin auren namiji da namiji, mace da mace, ko kuma suka sanya ka'idar mallakar duk wata ƙwayar irinsu da ƙwayar zinare ko tagullar da ke ƙarƙashin ƙasar mu, kai ko ma suka bayyana mana a fili cewa 'yan Afirka ba za mu iya kawo ci gaba ga rayuwar mu ba, sai dai su su zo da kansu su jagorance mu, ko kuma su bar mu mu mutu da yunwa. Gashi babbar matsalar ma, har yau ci gaba ake yi da takaddama akan wasu tarin sababbin illolin wannan iri na GMO. Wasu ma na cewa yana haifar da kansa.
Rashin haihuwa, lalacewar gaɓoɓin jiki, rashin jituwa da karya garkuwar jiki, sannan yana gina kitse mai tarin yawa a jikin mutum. Wasu gwaje-gwajen kimiyyar ma sun gano yadda jikin wani ɓera ya dinga kumbura bayan ya ci abincin GMO. To ko da waɗannan zarge-zarge gaskiya ne ko ma ba gaskiya ba ne, tambayar dai a nan ita ce: idan GMO lafiya lau suke, shin me yasa ƙasashe da yawa na Turai suka haramta su a ƙasashensu? Kuma me yasa kamfanoninsu suka matsa akan dole sai Afirka ta yi amfani da waɗannan iri nasu? Shin Afirka ce ta kasance filin gwajin kowace irin annoba da suka ƙirƙira? Wannan mulkin mallakar zamani ne, domin bari ku ji yadda abin yake. Noman irin GMO noma ne da aka kulla aurensa da amfani da sinadarai. Magungunan feshin ciyawa kamar glyphosate ana fesa su ne da yawa a cikin gonaki. Irin waɗannan sinadarai ba faɓacewa ko bin iska kawai suke yi ba, suna mannewa ne a jikin waɗannan tsirrai na GMO tun daga shuka har zuwa sarrafawa a matsayin abinci, sakamakon ba za su iya kashe su ba. Sannan ragowar na shiga ne cikin ƙasar noman, cikin tekuna, har cikin nonuwan mata masu shayarwa. To me zai faru idan gaba ɗaya Afirka ta rungumi wannan bala'i hannu biyu? Kuma fa idan muka riga muka tsinduma cikin wannan tsari, to fa babu komawa baya, domin a lokacin irin mu na asali ya riga ya ɓace, sannan ko da mun samo shi ma, ƙasar mu ba za ta iya noma shi ba. Shikenan, irin mu na asali da ya riƙe Afirka tsawon dubban shekaru zai ɓace na har abada. Kwari da ke kawo mana wasu abincin kuma irin su zuma, su ma za su mutu. Sannan za a lalata tasirin ƙasar noman mu. Halittu daban-daban za su shuɗe su zama tarihi. Kuma duk da haka waɗannan manyan ƙasashen duniya suna ce mana ci gaba ne. A taƙaice dai, GMO ba ci gaba bane illa kasuwanci da aka kudunduno a cikin siyasar duniya, wadda ake ta faman kiran shugabannin Afirka a sirrance, ana yi musu alkawarin ɗaukar nauyinsu tare da tirsasa su akan su zamanantar da harkar nomansu, amma ta hanyar iri kawai. Babban zargin ma da ake yi shine GMO wata sabuwar hanya ce ta rage yawan mutanen duniya. Kuma Afirka ta kasance nahiya mai tarin arziki, ga ta kuma ba mallakin Turawa ba. Shin wannan zai iya zama hanyar karkashe 'yan Afirka tare da mallake dukiyarsu da tsakar rana? Domin kuwa a yayin da kake da damar sanya guba a cikin abincin mutane su ci ba tare da sun yi zargi ba, to ina kake buƙatar kuma wata bindiga domin ɗaukar rayukansu? Yanzu dai zaɓi guda biyu ya rage wa Afirka: ko dai ta karɓi GMO hannu biyu, ko kuma ta haramta shi gaba ɗaya. Yunwa dai gaskiya ce, amma sarrafa ikon abincin Afirka shi kuma babban haɗari ne. To kenan menene mafita? Dole Afirka ta bunƙasa nomanta na asali, sannan ta inganta tsirranmu na gida. To sannan ne take da ikon yanke hukunci wa kanta ba tare da wasu sun tursasa ta ba, saboda wannan ba yaƙin bindigu ba ne, wannan yaƙi ne na ƙwayar halitta. Don haka 'yan uwana maza da mata, idan har wannan tsari ya samu karɓuwa hannu bibi a Afirka, kafin ka haɗiye kowace lomar abinci, ka sani cewa wannan lomar za ta iya kasancewa ba abinci ba ce. Wataƙila za ka haɗiye wani ƙunshin makirci na siyasa ne, wani makami da zai ba wa wasu azzalumai ikon sarrafa ka na har abada. Don haka za mu zuba wannan tsari idanu ne ko kuma za mu yaƙe shi? Idan kun shirya yaƙarsa, to ku dangwala wannan bidiyo alamar yatsa, ku yaɗa shi zuwa ko ina a faɗin Afirka, sannan ku rubuta "mun shirya" a sashin tsokaci da ke ƙasa. Ni dai suna na ɗan Afirka, an haife ni a Afirka, kuma ina alfahari da Afirka.